رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan sabo unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke gabatar da tafsirin karatun Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Laraba, 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratul Shu'ara. Jiya mun fara game da kissa Annabi Lutu, yau za mu dawo mu fara nan. Kazzabat qaumu Lutin al-mursalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت قوم لوط المرسلين. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Sai Allah ya ba mu labarin Annabi Lutu kuma bayan mun yi labarin Annabi Musa alaihi salam, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salihu. Wannan Annabi Lutu shine annabi na shidda, daga gare shi sai annabi na ƙarshe da surar za ta ba mu labari. Duk waɗannan, kamar da muka faɗi daga farkon sura, ana kawo su ne domin nuna ma mutanen Makka cewa wasu kafin ku sun ƙaryata, kuma da suka ƙaryata ga irin uƙubar da suka fuskanta. Sannan ana lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana mai tasliya, ana nuna mai cewa ko da mutanenka ba su yarda da kai ba, ko sun ƙaryata ka, ba kai ne na farko da manzon da ba a yarda da shi ba ko aka ƙaryata, amma ƙarshen lamari yana komawa annabin yana samun aƙiba ta ƙwarai, wayanda suka ƙaryata kuma suna samun mummunan sakamako. Sai Allah ya ce kazzabat qaumu Lutin mursalin. Mutanen Annabi Lutu sun ƙaryata manzanni, kamar dai da muka faɗi ga mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Hudu da mutanen Annabi Salihu, cewa sun ƙaryata manzanni, sun ƙaryata manzo ɗaya, amma sai Allah ya ce sun ƙaryata manzanni, domin wanda ya ƙaryata manzo ɗaya kamar wanda ya ƙaryata sauran manzanni ne gaba ɗaya. Annabi Lutu ɗan uwan Annabi Ibrahim ne, ana ce mai Lut bin Haran bin Azar. Watan Azara mahaifin Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim matsayin ɗan uwan baban shi yake, matsayin ɗan uwan baban shi ne Annabi Ibrahim. Don haka ɗan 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 uwan Annabi Ibrahim ne, duk kakansu shine Azar, mahaifin Annabi Ibrahim. An aiko shi ga garin Sadum, wanda yanzu yana cikin ƙasar Jordan.
A can aka aiko shi. Kusan jiya mun faɗi inda aka aiko Annabi Saleh, muka ce Hijir ne, wanda yake ya fi kowa kusa ga inda aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin Tabuka da Madina. Har muka karanta hadisi na lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Tabuka. Wannan a ƙasar Jordan aka aiko shi inda wasu mutane. In idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun, lokacin da ɗan uwansu Annabi Lutu, yanzu ku kiyaye, Annabi Nuhu aka ce idh qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun, haka Annabi Hudu, haka Annabi Salihu, haka yanzu ga Annabi Lutu. Kowannen su abin da ake cewa idh qala lahum akhuhum, lokacin da ɗan uwansu. Kuma muka yi ta bayani, muka ce ɗan uwa ne na ƙabila ɗaya, ɗan uwa ne na gari ɗaya, zai yi ɗan uwa ne ma na jini, sai aka ambace shi ɗan uwa. Na ba ku ajiyar wannan, ya jima zan dawo gare shi. Inni lakum rasulun amin, ya ce musu ni manzo niki gare ku amintacce. Jiya mun yi bayani mai yawa game da amana. Cikin abin da mun faɗi ba jiya shine sharaɗi ne na ɗaukar aiki. Aiki in za a ɗauki duk wanda za a ɗauka aiki sai ya cika sharaɗi guda biyu. Ta ce ya abatista ajirhu inna khaira man ista'jarta al-qawiyul amin.
فقالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Allah ya maimaita waɗannan sharuɗan cikin suratul Yusuf, ya ce qala ij'alni ala khaza'inil ardi.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Wuri biyu Allah yana faɗin sharuɗan ɗaukar aiki a cikin Ƙur'ani. Na farko nan yana ana maganar ɗaya daga cikin ɗiyan mutumin nan na Shu'aibu wanda suka tare mutumin nan na Madiyana wanda suka tare Annabi Musa. Ta ce ya abatista ajirhu, ya kai babana ka ɗauke shi ɗan jinga, ka ɗauke shi aiki. Ta ce inna khaira manista ajarta alqawiyul amin, mafificin wanda aka ɗauka aiki shine alqawiyyu mai ƙarfi, al'aminu mai amana. Duk wanda za ka ba aikin kana son ka ɗauki na ƙwarai, ka sa mai ƙarfi mai amana. Ƙarfi ya kasu daban-daban. In aikin ɗaukar bulo ne za a yi, ka ɗauki mai ƙarfi sosai. In ka ɗauki mesin wanda yake rago sosai, komi amana ta yi, sai dai dinga aje maka canji ne, ko da ka zuwa aka canjin ka ya so maka ya canjin ka lafiya lau. Amma bulo uku, bulo huɗu baya azawa da yawa. Don kana buƙatar mai ƙarfi. In daku ne, kana buƙatar mai ƙarfin jiki. In ba shi ba ne, alƙuwa nan tana nufin ƙarfi na ilimi, ƙarfi na ya san abin da ake. In likita za ka ɗauka aiki, sai ka ɗauki ƙawiyu shine wanda yake da ilmin likitanci, yana da ƙarfi ta wannan gefen. In ilmin injiniyarin ne, wanda yake da shi gwargwado da yake da shi shine kuwa. Inna khaira man istajalta alqawiyyu, sannan al-aminu, mai aminci. Don in ka ɗauki mutum mai ƙarfi bai da aminci, sai ya ta yaudarar ka. Don mutum ya iya likitanci amma kuma bai da amana, sai ta cin amana cikin aikin da aka bashi. Don mutum lebara ne mai ƙarfi amma bai da amana, sai aje maka bulo 200 ya sa maka 150, ya zo ya ce maka 150 ne, bai san inda 50 suka yi ba, ko ya salwantar maka su ta ɓoye. Don haka dole ne in za a ɗaukar mutum kowane irin aiki sai ya cika waɗannan sharuɗan guda biyu. Alƙuwa shine ƙarfi. In aikin ƙarfi ne to ƙarfi ake nufi. In aikin ƙarfin ƙwaƙwalwa ne to ƙarfin ƙwaƙwalwa ne. Aiki ne da ake neman wanda yake da certificate, to certificate ɗin ana ita ce kuwa. Aiki ne wanda ake neman wanda ya saba, wanda yana da experience, ya yi yau ya yi gobe. Wannan experience shine kuwa. Amma experience ɗaya baya yi, ƙarfin jiki ɗaya baya yi, certificate ɗaya ba ta yi, ƙarfin ya iya aikin ɗaya baya yi, sai an samu al'aminu, mai aminci. Don shi Annabi Yusuf da ya ce a bashi aiki lokacin a fada Al'aziz, sai ya ce ij'alli ala khaza'inil ard, a sanya ni akan in dinga kula da masana'antu ko in dinga kula da abin da ƙasa take fisuwa. Saboda me? Tace inni hafizun, ni mai kiyayewa ne, shine kuwa hafizun, wata na iya lissafi, na iya sanin me ya shiga me ya fita. Sai ya ce aminun, kuma mai aminci nake. Kun ga sun koma dawowa nan. Hafizun shine ma'ana can qawiyun, sannan aminun mai aminci ya koma dawowa nan. Don haka in ka ɗauki mutum aiki, duk wanda ya ko gwamnati ce ta ɗauki mutum aikin da bai da ɗaya daga cikin wannan sharaɗin, ko kai ne kake da kamfani, ko kai ne za ka ɗaukan ma'aikata, ko makaranta ka buɗe, ka ɗauki mutum mai ƙarfi mai kuzari amma babu ilimi, bai sa abin da zai koyar da mutane ba, kaga ba zai yi ba. In ka ɗauki wanda yana da ilimi ya iya amma baya zuwa, bai da amana, sai zan yau ya zo gobe bai zo ba, yau ya koya musu gobe bai koya musu ba. Don haka amana tana da ƙarfi, don shi har Allah ya faɗe ta a sharaɗin ɗaukar aiki a waje fiye da ɗaya a cikin Ƙur'ani. Annabi Lutu ya ce musu inni lakum rasulun amin, lalle ni zuwa gare ku manzo nake amintacce, fattaqullaha wa ati'un, ku Ji tsoron Allah, ku yi min da'a. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ba ni tambaya ku ku ban lada akan wannan aikin, yadda dai sauran annabawa suka faɗi daga Nuhu zuwa Hudu zuwa Salihu. Ba ni tambaya ku lada, ba jinga nike tambaya ba, ba don kuɗi nike ba. In ajriya illa ala rabbil alamin, lada ta bata kasance ba sai ga ubangijin talikai. Ya ci gaba da yi musu wa'azi. Wannan abubuwan su Annabi Nuhu ya karanta ma mutane ne, su Annabi Hudu ya karanta ma mutane ne, su Annabi Salihu ya karanta ma mutane ne. Wannan yana nufin dukkaninsu suna kiran mutane zuwa ga tauhidi. Kamar yadda gaya muku, sai dai kowane annabi kuma da abin da aka iza shi daban wanda mutane ne suke yi. Mun karanta wanda aka iza Annabi Salihu da wanda aka iza Annabi Hudu. Shi kuma Annabi Ludu ya ce, a ta'tuna dhukrana min al'alamin, yanzu kuna zoma maza cikin talikai, ku maza kawai kuke zoma. Wata maimakon sai ce, wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, kuna barin abin da Allah ya halitta muku na matanku. Bal antum qaumun adun, kai bari wannan magana, ku mutane ne masu wuce iyaka. Wata su Allah ya jarabe su da alfasha ta luwaɗi, kuma kafin su ba taɓa luwaɗi ba, su suka fara. Don shi Allah ce, ata'tuna alfahishata ma
أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Kuna zo ma alfasha kwata-kwata. Allah ya kira wannan aikin da alfasha, wanda babu wanda ya riga ku aikata shi a cikin talikai. Watan wuce wadda aka yi lokacin Annabi Adamu ba a san luwaɗi ba. Hakanan har shekarar nan 1000 da aka yi kafin a aiko Annabi Nuhu, har Annabi Nuhu ya zo ya lokaci ne ba a san luwaɗi ba. Haka har Annabi Hudu ya yi lokaci ne ba a san luwaɗi ba, ba a wannan sabon. Har Annabi Salihu ya yi lokaci ne babu wannan luwaɗi. Abinda babu wannan ɗabi'a ta luwaɗi tsakanin Annabi Salihu har aka aiko Annabi Ibrahim babu wannan ɗabi'ar, sai da aka aiko Annabi Lutu, wanda yake lokacin Annabi Salihu, lokacin Annabi Lutu aka aiko shi, kamar yadda gaya muku ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne, lokacin aka fara wannan alfasha. Don shi Allah ce ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, ba wanda ya riga ku wannan alfasha cikin talikai. Kuma Allah ya kira ta alfasha, wanda yake alfasha ce babba, har ga ta yi sanadin awa mutane irin azabar da za mu ji an yi musu ta ruwan duwatsu akan wannan aikin da suke yi. Qalu, sai suka ce, la illam tantahi ya Lutu latakunanna minal mukhrajin. Idan baka daina yi muna wa'azi ba ya kai Lutu, idan baka daina gargaɗin mu ba, idan baka daina cewa a bar luwaɗi ba, latakunanna minal mukhrajin, zaka kasance cikin waɗanda za mu fisuwa da ƙasar nan, za ka kasance za mu fishe ka, za mu kore ka. Watan saboda ka wata aya suka ce innahum unasun yatatahharuna.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala Lutin min qaryatikum. Jawabin su bai kasance ba face cewa kawai suka yi, ku fidda mutanen Annabi Lut daga garinku, innahum unasun yatatahharun, su mutane ne masu son tsarkakuwa. Wata ƴan luwaɗi da kansu sun san ba su da tsarki, su kansu sun san aikin ƙazanta suke yi, suka faɗi da kansu. Annabi Lutu abin da yasa za su kora tai saboda yana cikin mutane masu son a yi harkar tsarki. Don haka wannan mummunan alfasha ce, ya wajaba mu yi ta addu'a Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Wa'inda kuma Allah ya jarabta, Allah ya shirya su ya gyara su. Kuma wajibi ne a yi ta wa mutane wa'azi, a yi ta wa mutane wa'azi waɗanda ke aka ga suna yi, kuma dalilan da ke sa ana yi to a yi ƙoƙari a nisance su. Makarantar boarding ce kamar yadda ake faɗi cewa makarantar kwana, da kuma haɗa yara su yi bacci shimfiɗa ɗaya waɗanda sun balaga, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fariqu bainahum fil madaji, a rabe shimfiɗa tsakaninsu da sun kai shekara 10, duk irin waɗannan, da kuma yi ma waɗanda suka isa aure yin aure da wuri, domin wata ran daɗewa ba a yi aure ba shi ke sa sai namiji ya kasance yana shawa komai ma, ko namiji ɗan uwa ne yana shawa. Amma dai wannan abu ne wanda ya saba ma ɗabi'a, wanda ya saba ma tsarkakuwa, ya saba ma fidira, ya saba ma milla. Kuma a guji ma mutane ƙazafi.
Wannan alfasha ce kamar zina, wanda aka yi ma wani kazafi cewa yana yi, bai da tabbas, bai kawo shaidu huɗu ba, to lallai yana da babban haɗari, kuma musulunci ya umarci a jefe shi. Haka tabbas kafin ka ce wani yana aiki kaza, sai ka ganai turmi da taɓarya har shaidu guda huɗu. In shaidu bai kai huɗu ba, to in ka faɗi haka, abin da ka faɗi ƙarya ne, ƙazafi ne. Don haka a kiyayi jifan wanda ba a tabbata yana yi ba da yana yi. Wanda aka tabbata yana yi, inda lokacin da ake hukunci ne, sai a mai hukunci wanda shari'a ta tanada. In kuma yanzu da ba a hukunci, to a ja hankali ne, a yi mai wa'azi, a faɗakar da mutane a kan shi domin su lura. A ja kowa ya ja ɗan shi, ya ja abokin shi daga gare shi, domin alfasha ce babba wadda mutanen Annabi Ludu suka kage ta, kuma ga irin ukuba da azaba da Allah ya yi musu tun a nan duniya. Qala, sai Annabi Ludu ya ce, inni li'amalikum min alqalin, ni game da aikin ku ina cikin masu kyama, ina kyaman aikin da kuke yi. Duk mumini na ƙwarai, duk mai tsarki, duk mai son tsafta yana kyaman wannan mugunyar ɗabi'a, wadda ko cikin dabbobi ba kowace irin dabba ke irin wannan mugunyar ɗabi'a ba, saboda ɗabi'a ce wadda ta ƙazanta, ta munana, wadda su masu yin ta ma suna kiran kansu ƙazamai. Fanajjaynahu wa qala, sai ce qala inni li amalikum min alqalin, ni ya ce game da wannan aikin da kuke na luwaɗi ina cikin masu kyamatai. Rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Sai Annabi Lutu yayi addu'a ce, ya Allah, ka tsarsar da ni da ni da iyalaina daga aikin da suke yi. Watan mai irin wannan aikin ya cancanta a yi mai ya jibu hijranuhu, a nisance shi. Don suka ce, ya ce ya Allah, ka tsar da ni da ni da iyalaina daga aikin da suke aikatawa. Sai Allah ce fanajjainahu wa ahlahu ajma'in, sai muka tsartar da shi da shi da iyalai ne dukkaninsu, illa ajuzan fil ghabirin, sai tsohuwan mata tai da muka bari cikin waɗanda suka yi sauran mutanen garin kafin mu sako musu azaba, saboda ita tana cikin masu iza mutanen garin akan Annabi Lodo, kamar yadda mata Annabi Nuhu ita ma ta yi, kamar yadda Allah ya babu labari a cikin Suratul Tahrim. Ala kulli halin, Allah ya halakar da ita domin tana cikin su. Kaga zamanta tana auren annabin Allah bai amfane ta ba. Ita tana gidan da aka saukar da wahayi, gidan da mutanen da ake cewa suke buƙatar su tsarkaku, gidan da masu aikin ƙazanta suke suka. Amma duk da haka nan, da yake abin rabo ne, ga ya Allah ya sa ta kasance cikin mutanen da za a halaka suwa. Annabi Musa da ya tashi, Fir'auna ya rene shi, ya zama manzon Allah mai girma da ɗaukaka. Don haka mutum ya yi ta addu'ar shari'a, ba don kana ɗan malami ba ne, ba don kana ɗan mutumin kirki ba ne, ba don kana garin musulunci ba ne. Duk sai ya kasance wani a ɗauko shi da wani gari da ba garin mutanen ƙwarai ba, kuma ya zama mutumin ƙwarai, kamar yadda Annabi Musa aka rene shi gidan Fir'auna. Wani kuma sai ya kasance an rene shi gidan ƙwarai, ga jima ta Annabi Ludu, gidan annabta, gidan tsarkakuwa, gidan da aka saukar da wahayi, amma ta kasance cikin mutanen da aka halaka suwa. Wata malamin ya bamu labari cewa akwai wani mutum a Madina da yake baya jin magana, baya jin magana, yana shedana, baya tsaye da sallah. Aka kai shi America ya yi karatu. Ko da ya dawo, ya dawo ustazu da gemu da ɗagaggen wando da tsaye da sallah da komai da komai. Kaga Allah shi ke gyarawa. A Madina ya zama shashashan Madina, ya je America ya zama ustazu. Za ka muke nema da roƙon Allah shari'a. Allah shi ka shirya suwa, Allah ya shiryar da mu. Kada ka ruɗu da cewa kai garin musulunci ka taso, kada ka ruɗu da cewa kai cikin musulmi ko gidan mallanta ko gidan da ake aikin ƙwarai. Wannan duk ba shi yake sa a samu tsira ba. Allah ya ce thumma dammarna al-akharin, sannan muka dammara, muka halaka, muka rosa su waɗanda suka yi saura, da mata Annabi Lutu da mutanen shi waɗanda ba su imani ba, iyalai ne aka tsarsar da shi da iyalai ne da waɗanda suka yi imani cikin mutane ne. Sauran mutane aka dammara su, aka rosa su, aka halakar da su. Wa amtarna alaihim matara, Allah ya ce muka yi musu wasu irin ruwa, fasa'a matarul munzarin, tir da irin ruwan waɗanda aka wa gargaɗi ba su bi gargaɗi ba. Wata su ne munzarin, waɗanda aka wa wa'azi. Annabi Lutu ya kira su, ya yi musu wa'azi su bi Allah, ya hana su alfashin da suke yi, amma ba su bari ba. Shine sai Allah ke ba labarin ya yi musu wasu irin ruwa, shine ruwan duwatsu. Sai ya ce tir da ruwa da ake wa irin waɗanda aka wa gargaɗi Ba su gargaɗu ba. Inna fi dhalika la'aya, ya ku mutanen Makka, cikin wannan labarin na Annabi Lutu fa akwai aya da ya kamata ku kula. Amma wa ma kana aktharuhum mu'minin, mafi yawan mutanen Makka ba su imani, mafi yawan mutane ba su imani. Duk da wannan ayat da aka ja musu, wannan ayat da aka karanta musu, watan ayat, ayoyin da ke magana kan labarin Annabi Nuhu da na Annabi Hudu da na Annabi Salihu da na Annabi Lutu, kowane su kun ji aƙiba, da na Annabi Ibrahim da na Annabi Musa, kowanne su kun ji aƙiba da ƙarshen lamari na wa'inda ake karanta ma annabi suke zuwa yi musu wa'azi ba su yi ba. Kai ma annabi, inna fi zalika la'aya, lalle wannan aya ne gare ka na cewa kai zaka samu nasara, kai zaka samu aƙiba ta ƙwarai, domin wa'annan annabawan su ma duk da suka kira mutanen su ba su ji ba, to su suka samu aƙiba da ƙarshe na ƙwarai. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lalle Ubangijinka shine al-azizu mabuwayi, shine ar-rahimu mai jinƙai. Da waɗannan ayoyin biyu Allah ke rufe kowace kissa da ya ba mu, domin mu san cewa mutanen na Annabi Ludu ba rinjaya ce suka yi ba. Allah shine al-azizu, Allah shine marinjayi, rahama gare da tausayi ga muminai, don shi yake jinkiri ko da wasu za su yi imani. Sai mu shiga annabi na gaba. Allah ya ce kazzaba ashabul aikati.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Allah ce kazzaba ashabul aikatil mursalina. Ashabul aikati, ma'abuta bishiya, ma'abuta itaciya. Al'aika wata itaciya ce. Ma'abuta wa'annan itaciyan, masu bautar wannan bishiyan, masu bautar wa'annan itaciyar sun ƙaryata manzanni. Idh qala lahum Shu'aibun ala tattaqun, lokacin da Annabi Shu'aibu ya ce musu, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum nadhirun mubin. Yanzu kun fahimci bambanci tsakanin wannan da wayancan? Me bambanci? Na? Eh, kun ga mutanen Annabi Nuhu sai aka ce idh qala lahum akhuhum, dan uwansu Annabi Nuhu. Mutanen Annabi Hudu aka ce idh qala lahum akhuhum Hudun ala tattaqun. Mutanen Samudawa aka ce idh qala lahum akhuhum Salihun. Mutanen Annabi Lutu aka ce idh qala lahum akhuhum Lutun. Su kuma ashabul aikati sai aka ce idh qala lahum Shu'aibun ala tattaqun. Lokacin da Shu'aibu ya ce musu ala tattaqun, me yasa? Me hikima? Wa zai ci kai mana hikima? Qur'ani yana haka kawai zube yadda ake faɗi, kowace kalima, kowane harafi akwai hikima. Ɗaya hikima shine na ashabul aikati, can mutanen Nuhu an ce mai mutanen Nuhu ɗan uwansu ne aka aiko, mutanen gari ne. Can Adawa an ce Adawa mutanen gari an aiko musu annabi daga ɗan uwansu. Mutanen gari Annabi Lutu an aiko musu annabi daga ɗan uwansu. Amma waɗanda aka ce masu bautar gunki, masu bautar itace, ɗan uwansu ne? Annabi Allah bai zama ɗan uwan masu bautar abu. Saboda tunda aka jingina su ga bautar bishiya, bautar icce, don haka bai zan ɗan uwansu nan ba, sai Allah ya kauce, sai ya ce Shu'aibu ya ce musu. Amma a cikin Suratul Araf da Allah ya faɗi sunan garin cewa yayi wa ila Madiyana akhahum.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ayyib, sai da can Allah ya faɗi sunan gari Madiyana, sai ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiban, zuwa Madiyana mun aika musu dan uwansu Annabi Shu'aibu. Amma masu bautar bishiya, masu bautar ice, an aika musu Shu'aibu, ba dan uwansu ba ne. Don Allah ya nuna babu ƴan uwantaka tsakanin mushriki da musulmi. Amma in gari ɗaya ne, an ce ƴan gari, ƴan uwan shi ƴan gari, to an gane abin da ake nufi, wato wanda zumunta ta haɗa su, wanda gari ɗaya hana su. Amma ya akwai in siffar kafirci aka faɗi ba siffar gari ba, to yanzu kuma babu ƴan uwantaka. Allah ya ce idh qala lahum Shu'aibun ala tattaqun, lokacin da Shu'aibu ya ce musu, shin yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba, ba za ku yi saunan Allah ba, ku aikata abin da Allah ya umurce ku, ku nisanci abin da ya hana ku? Inni lakum rasulun amin, Lalle ni manzo niki gare ku amintacce. Sharaɗi na annabta aminci, sharaɗi na shugabanci aminci, sharaɗi na annabta aminci. Sai ka mutum ya kasance yana da amana. Sharaɗi na annabta amana, sharaɗi na shugabanci amana, sharaɗi na aiki amana. Don haka mu yi ƙoƙari mu zama masu amana. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku yi mini da'a. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ba ni tambayar ku ku ban lada ga wannan aikin da nake. In ajriya illa ala rabbil alamin, ladata tana ga ubangijin talikai, kamar dai yadda Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salihu da Annabi Ludu suka faɗi. Shi ma wannan annabi shine na ƙarshe da aka ba mu labarin shi a cikin wannan surar, shi ma haka ya faɗi. Amma kamar yadda gaya muku, kowane annabi akwai nashi aikin da mutane ne ka yi. Bancin wannan kira wanda yake gaba ɗaya ne, umuman ne na tauhidi, mutane Annabi Ludu ya kira su zuwa ga su bar luwaɗi, shi kuma ga mugun aikin da mutane ne ka yi wanda aka aiko shi zuwa gare su. Sai Allah ya ce mi? Auful kaila.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
Sai Allah ya ce, sai Annabi Shu'aib ya ce musu, auful kaila, ku cika ma'auni. Kail shine ma'auni wanda ake aunawa kamar buhu, kamar kwano, a ce an auna maka kwanon shinkafa, kwanon hatsi, kwanon wake, irin wannan awon da ake na a ce a cika kaza, shi alkail. Wala takunu minal mukhsirin, kada ku kasance cikin masu sa mutane hasara. Ya kasance mutum ya sau cikakken kwano, ya zo ya auna ya iske ashe kwanon bai cika ba. Mutum ya sau lita, ya zo ya iske bata cika ba. Don haka masu gidajen mai, ku ji tsoron Allah. Akan tauye ma'auni annabi guda aka aiko, Annabi Shu'aibu, kuma mutane ne ba su yi imani ba. Za ku ji irin azabar da aka yi musu, nau'uka azaba aka haɗe musu domin tauye ma'auni. Don haka mai gidan mai, kada ka tauye lita. Mai sai da kananzir, kada ka tauye lita. Mai sai da abinci shine gaba, kada ka yadda ka tauye lita, kada ka yadda ka tauye kwano. Mai sai da yadi, kada ka yadda ka tauye ma'auni. Allah ya ce auful kaila, ku cika abin awo, wala takunu minal mukhsirin, kada ku kasance cikin masu sa mutane su yi hasara. Ya sai kwano 5, ya zo ya koma aunawa ya ga sun koma kwano 4 da rabi. Ya sai lita 5 ta mai, ya zo bata kai, bata cika mai galan inda lita 5 ko lita 4 suka saba cika mai ba. Wazinu bil qistasil mustaqim, kuma idan za ku awo, ya ce wazan shine awo wanda ake auna da scale, shi kuma a ce wannan ya sai kaza menta kilo 1, ya sai kaza an auna kin kaza, ya sai tumatur an auna mai da kilo, inda kilo ake auna irin waɗannan abubuwan shine wazan. Kuma ana cewa wazan abin da ake auna da tip line, irin kamar mutumin da ya sai yadi aka sa shi aka auna mai, ko mita ko hili, ya sai fili an ce mai mita kaza ne, daga baya kuma a zo a sai san ma wani wasu mitoci ciki, ko a sai san mai ashe da hanyar mutane aka sai san mai, wata an tauye mai ma'auni. Sai Annabi Shu'aibu yake ce musu wazinu bil qistasil mustaqim, ku yi awo da ma'auni wanda yake daidai, mustaqim wanda yake daidai, ba wanda ya karkace ba, ba wanda mutum zai saye daga baya ya zo ya ga an cutai ba. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kada ku hana ma mutane abubuwansu. In lokacin da ya kawo maka kuɗin yadi 5, to yadi 5 ɗin nan nashi ne, kada ku tauye musu, ka ba su abin da bai kai yadi 5 ba. Lokacin da ya kawo maka kuɗin buhu ɗaya mai kwano 40, kwano 40 ɗin nan nashi ne. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahu, kada ku tauye ma mutane haƙƙinsu, ku hana ba su abin da nasu yake. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku watsa ɓanna a cikin ƙasa, ya kasance kuna watsa ɓanna ko ina ku kuke watsa ɓanna a cikin ƙasa. Wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillatal awwalin, ku ji tsoron wannan da ya halicce ku da kuma jama'a farko. Wato shi ya halicce ku, shi ya halicci uwa iyayenku da iyayensu da mutanen da aka yi na farko, domin ba ku ne farko ba, kafin ku an yi annabawa da yawa waɗanda suka wuce. To kada ku yadda ku kasance cikin waɗanda suke tauye ma'auni, domin wannan alfasha ta tauye ma'auni kuma ku kuka fara, mugun abu ne. Don haka ku ji tsoron ubangijin da ya halicce ku da mutanen farko. Sai suka ce mai me?
قالوا إنما المسحرين. وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم.
Inna fi dhalika.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Qalu innama anta minal musahharin, suka ce mai kamar yadda Samudawa suka ce ma Annabi Saleh, kai baka kasance komai ba sai cikin wanda aka wa sihiri, sihiri aka yi ma, don shi kake ganin tauye ma'auni ba daidai ba ne. Wannan sana'a ce da duk garin nan haka ake yi. Don haka kana cikin wanda aka wa sihiri, don shi kake tunani daban, kake ganin kai ne daidai, kai Allah ya aiko, mu ne ba daidai ba, mu muka laife. Kuma anta illa basharun mithluna, daidai dai yadda mutanen Annabi Saleh suka gaya mai, kai baka kasance ba sai mutum ne kai irin mu. Wa inna dhunnuka laminal kadhibin, kai muna ma tsammanin ƙarya kake, ba wanda ya aiko ka, ba Allah ya aiko ka ba. Annaba suna da haƙuri, kawai muna tsammanin ƙarya kake, ba wanda ya aiko ka. Inda gaske ka kai, yadda mutane Annabi Salihu suka ce a ba su aya, su ma suka ce fa asqit alaina kisafan minas sama'i, ka sa wani gefen sama ya rusgo muna. In gaskiya ne ga sama nan, ka ce wani gefen ta ya rusgo, wani gefen sama ya faɗo. In kunta minas sadiqin, inda gaske kake. Qala rabbi a'lamu bima ta'malu, ya ce musu Ubangiji na shi yafi sanin abin da kuke aikatawa, cewa abin da kuke aikatawa ba daidai ba ne, abin da aka umurtar na yi muku gargaɗi na yi muku, shi yafi sanin lokacin da a daidai ya sauka san muku azaba. Fakadzabuhu, sai suka karyata shi. Fa akhadhahum azabu yawmin dhulla, sai azabar yinin inuwa ta sabkan musu. Ba sun ce wani gefe na sama ba, haka Allah ya yi musu kuwa. Innahu kana azaba yawmin azim, wannan azaba ce ta wani yini mai girma. Mutanen Annabi Shu'aibu, wajaje daban-daban Allah yana ba da labarin irin azabar da aka yi musu. A cikin Suratul Araf Allah ya ba da nau'in azaba daban, a cikin Suratul Hud Allah ya ba da nau'in azaba daban, nan kuma a cikin Suratul Shu'ara Allah ya ba mu nau'in azaba daban. Zamu ji yadda Ibn Kathir ya haɗe su. Allah a cikin Suratul Araf ya ce wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
A cikin Suratul Araf sai Allah ya ce fa akhadhatuhum rajfatu, sai girgizar ƙasa ta kama su. Sai Allah ya ce ai musu girgizar ƙasa, suka wayi gari cikin gidajensu, watan cikin garinsu suna gurfane saboda a girgizar ƙasa ta kama su. A cikin Suratul Hud Allah ya ce falamma jaa amruna.
فلما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Allah ce wa akhadhatil ladhina zalamu sayhatu, sai tsawa ta kama waɗanda suka yi zalunci. Yana magana game da mutanen Annabi Shu'aibu cewa tsawa aka aiko musu. Nan kuma cikin Suratul Shu'ara sai ya ce fakazzabuhu fa akhadhahum azaba yawmin dhulla, cewa inuwa aka yi musu ta girgije, watan girgije ya zo da aka yi zafi a garin, aka yi kwana 7 ana tsananin zafi.
Suna buƙatar inda za su je su laɓe, sai aka sauko musu inuwa, girgije zo ne musu inuwa, sai suka haɗu duka. Da suka haɗu ciki, sai wuta ta dinga fitowa daga girgijin duk ta ƙona su. Shine azabu yawmin dhilla, azabar yinin da aka yi ta musu inuwa da girgije wanda ya sako musu wuta. Ibn Kathir, Allah ya mai rahama, a cikin tafsiri ne yana cewa inna ahla Madyana udhibu bi thalathati asnafin min al'azab. Mutanen Madiyana an azabtar da su da nau'ukan azaba guda uku. Akhadhatuhumur rajfatu fi diyarihim, girgizar ƙasa ta fara kama su suna cikin gidajensu, sai girgizar ƙasa ta kama su hatta kharaju minha, har suka fito daga cikin gidajen saboda jin tsoro. Falamma kharaju minha asabahum faza'un shadidun, lokacin da suka fito da cikin gidajen shi sai tashin hankali mai tsanani ya same su. Fafarraqu an yadkhulu ila albuyuti, fafarraqu, sai suka rarrabu, an yadkhulu ila albuyuti fatasquta alaihim, suna jin tsoron su shiga gidajensu, gidajen su fada. Kun sai ana girgizar ƙasa, gidajen rubtawa suke yi. Don haka can cikin Suratul Arafi da Allah ya ce fa akhadhatuhum rajfa, da Allah ya su da girgizar ƙasa domin ya fidda su cikin gidajen ne, domin da ƙasa ta girgiza sai suka yi sauri suka fita, don suka gidajen suna rubtawa. Don haka kada gidajen su rubta da su, sai suka fito, kamar yadda Ibn Kasir ya ce. Fa arsalallahu alaihim dhulla, bayan sun fito gidajen ga zafin rana, sai Allah ya aiko musu inuwa. Kaga yanzu sun fito cikin gidajensu kwana 7 cikin zafin rana, cikin wahala, sai Allah ya aiko musu girgije. Don haka sun ga inuwa. In mutum yana cikin gida ne yana da inuwa, yana ƙarƙashin inuwa da abin da ke mai maganin rana. Yanzu sun wahala sun ga inuwa, sai suka shiga. Fadakhala tahtaha rajulun faqala, sai ɗaya daga cikin su sai shiga cikin inuwar, sai ya ce ma ra'aytuka al-yawma dhillan atyaba wala abrada min hadha, ban taba ganin wata inuwa ba wadda ta yi daɗi, wadda ta yi sanyin wannan inuwar. Fahalummu ayyuhan nas, ya ku mutane, ku yi sauri ku shigo, ku yi sauri ku shigo inuwa. Fadakhalu jami'an tahta dhilla, da dukkanin sai suka shigo ƙarƙashin wannan inuwa. Fasaha bihim sayhatan wahida, sai aka yi musu tsawa tsawa ɗaya, famatu jami'an, sai suka mutu dukkaninsu. Thumma tala Muhammad bin Ka'ab, sai Muhammad bin Ka'ab sai karanta wannan ayat, sai ce fa akhadhahum azabu yawmin dhulla, sai azabar yinin inuwa ta kama su. Innahu kana azaba yawmin azim, lalle azaba ce ta yini mai girma. Haka ake sai a hada ayoyin Qur'ani, kowane su ta ce ga azabar da aka yi, girgizar ƙasa aka yi, wannan ayat ta ce tsawa aka yi musu, wannan ayat ta ce inuwa aka yi musu. Ashe yadda aka yi abin shine an yi girgizar ƙasa ne, sai suka kasa zama cikin gidajen suka fito cikin zafin rana kwana 7, sai ga inuwa ta zo ta girgije, sai suka shigo cikin inuwa. Da ɗayansu ya shiga ya kira sauran suka shiga, sai Allah ya aiko musu tsawa, sai tsawa ta kama su gaba ɗaya, da kuma watan daga cikin girgijen wuta tana fitowa, sai kasance an halaka su gaba ɗaya. Domin wannan aikin da suke na tauye ma'auni, aikin tauye ma'auni mummunan aiki ne. Ya kamata duk abin da aka baka na haƙƙin mutane ka tabbata ka ba su. Rashin cika ma'auni yana cikin cin amana. Amana, mai amana shi ka tsaya ya tabbata cewa ya ci gaban mutane ma'auninsu, domin ya san nan abin da zai ragewa na haƙƙinsu ba komai zai yi mai ba. Allah ya ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Shi mai yin irin wannan yana son shi a cika mai haƙƙi ne. In ya je wajen saye ya fi komi tsayawa ya bincika cewa an cika mai aiki ne. Shi kuma in ya zo ba mutane sai kasance yana tauye musu, yana tauye musu ma'auni. Allah ya tsare mu. Haka wanda ke cikin wannan ɗabi'a su ji tsoron Allah su daina. Sai Allah ya ce inna fi dhalika la'aya, ya ku mutanen Makka, hakika cikin wannan abin akwai aya. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafi yawan su mutanen Makka ba su kasance suna imani ba, kamar yadda ya gaya musu a ƙarshen kisa kowane annabi. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lalle Ubangijinka shine al-azizu mabuwayi, shine ar-rahimu mai jin kai. Ba buwaya ta mutanen Annabi Shu'aibu suka yi ba, a'a, kawai Allah shi ya buwaye kowa rahama gare da tausayi, yana jiran har su imani, sai in sun wuce lokaci ba su imani ba ne sannan yake azabtar suwa. Don haka mai jinƙai ne ga muminai, ya buwayi kafirai da duk aikin da suke yi. Sai Allah bayan waɗannan kisoshin sai ya ci gaba da dawowa akan kira ga tauhidi da imani da Qur'ani, ya ce wa innahu
وإنه لتنزيل رب العالمين.
Sai Allah ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin. Ya ku mutanen Makka, wayannan labaran da ake ba ku, wanda kusa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi mu'ayasha, bai yi zama tare da wayannan mutanen ba, amma yake ba ku wayannan labarun da yadda aka yi kowane annabi da inda aka iza shi da abin da mutane suka gaya mai da irin ansan da ya ba su. To lalle wannan Qur'anin, wa innahu latanzilu rabbil alamin, lalle saukar suwa ubangijin talikai ne. A wayannan ayin da ke tabbatar da tanzil, suna tabbatar da uluwi da ɗaukakar Allah, cewa Qur'ani saukar da shi aka yi, wata abin da ake saukar suwa ana saukar da abu ne daga sama zuwa ƙasa. Haka suna cikin ayoyin da ke ƙara tabbatar da cewa Allah ya daidaitu akan al'arshi ne. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, lalle shi Qur'ani saukar suwa ne na ubangijin talikai. Nazala bihi ruhul amin, ar-ruhul aminu, mala'ika Jibrilu shi ya sauko da shi. Kun ga shi ma mala'ika Jibril nan shi ma amintacce Allah ya siffanta shi. Bacci Allah ya siffanta dukkanin annabawan da ya aiko da aminci, mala'iku su ma amintattu ne, mala'ika Jibril shi ma amintacce ne. Nazala bihi ruhul amin, ar-ruhul qudus, mala'ika Jibril al-aminu amintacce nan shi ya saukar da shi ala qalbika, ya saukar da shi akan zuciyarka ya kai annabi, litakuna minal munzirin, domin ka kasance cikin masu gargaɗi, domin da Qur'ani ake gargaɗi. Wayannan ayoyin da muke ta karantawa, muke ta karanta, ba wani abu da kake tsammanin za a gaya maka wanda zai tsoratar da kai da ya kai wannan. Babu wani abu da za a gaya ma da zai shiga zuciyarka da ya kai wannan. Ba wani abu da za a gaya ma da yake ɗauke da gargaɗi, da yake ɗauke da abin lura, babu wani labari da ya kai wannan. Don haka an saukar da shi gare ka ne litakuna minal munzirin, domin ka kasance cikin masu gargaɗi da jawo hankalin mutane. Don haka da Qur'ani aka wa'azi, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ake wa'azi. Kuma an saukar da shi bilisanin arabiyyin mubin, da harshe na larabci bayyananne wanda ya fi kowane yare fasaha, ya fi kowane yare sauƙin fahimta, ya fi kowane yare sauƙin ganewa. Da shi Allah ya zaɓa ya saukar da wannan littafin. Amma kafin wannan ƙur'ani, littafan da suka zo baya ma akwai labarin ƙur'ani ciki. Wa innahu lafi zuburil awwalin.
وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
Allah ce wa innahu lafi zuburil awwalin, kuma wannan Qur'anin akwai shi, an yi bushara ta yi, an faɗi zuwa ne a cikin littattafan mutanen farko waɗanda suka zo. Don haka mutanen farko da suka zo, dalili kuwa shine ku waɗannan mutanen Makka kuna tambayar Yahudawa kuma suna ba ku fatawa. Kun tafi kun tambayi su, sun ba ku fatawa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Watan wannan littafin an faɗe shi cikin littafan da aka saukar suwa. Ku mutanen Makka ba ku da littafi, ba a saukar san muku ba, in ma ba ku sani ba. Awalam yakul lahum ayatun an ya'lamuhu ulama'u bani Isra'il, shin bai ishe su aya ba, bai ishe su abin lura ba cewa mallaman banu Isra'ila sun san da wannan littafin, sun san da wannan annabin? Ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san annabi kamar da suka san 'ya'yansu, sun ba su labari. Wasu ku da suka zo neman fatawa sun ba ku fatawa cewa lalle shine annabin ƙarshe da aka aiko. Lokacin da annabi ya hijira zuwa Madina, Abdullahi bin Salam ya ce in jafala ilaihi, mutane suka yi tururuwa zuwa gare shi. Wa kuntu mimman in jafala, ina cikin wanda aka yi tururuwa zuwa ga annabi. Da ni je abin da kawai nake dibi in gani wannan khatam na nubuwa, watan wannan tambarin, wannan hatami na annabci, ya ce ni leƙa ni gan shi, ga yanan a kafaɗar shi. Watan su mutanen banu Isra'ila sun san wannan littafin. To ku mutanen Makka da ba a sauka sama ba, shin bai ishe ku aya ba cewa malaman banu Isra'ila sun san wannan littafin? Walau nazzalnahu ala ba'd al-ajamin, da mun saukar da shi ga sashen wasu baubayi, wasu ajamawa, wasu waɗanda ba larabci suke yi ba, faqara'ahu alaihim, suka karanta shi gare ku ku mutanen Makka, ko suka karanta shi gare su su mutanen Makka, ma kanu bihi mu'minin, ba su kasance suna imani da shi ba. Domin Balarabe yana ɗaukar ƙabilanci. Shi Balarabe kafin zuwan Ƙur'ani Baya da komi sai yare ne, da yare ne yake takama. Wasu suna da kaza, wasu suna da kaza, amma shi Balarabe bai da komi da yake koyi da shi sai abubuwa guda biyu. Na farko shine yare na waƙa, na biyu shine kyawun mata da suke da shi. Don haka sai ga in ma waƙa ce za a yi, sai a yi waƙa akan kyawun mace. Na wayannan abubuwan kawai sun iya yaren su, sun iya fasahar su, kuma yaren Allah ya sa mai fasaha, Allah ya sa yare ne da ake ganewa, Allah ya sa yare ne ɗan kaɗan da yake ƙunsar ma'anoni da yawa. Don shi sai a Makka tun kafin zuwan musulunci duk shekara sai a taru a yi waƙa kawai, maharaj na waƙa ake, baje kolin waƙa ake. In ana baje kolin waƙa, waƙar da duk ta yi ta ɗaya sai a rataya ta ga Ka'aba. Wata shekara wadda ta yi ɗaya sai a rataya ta. Na samu mu'allaqatus sab, wayannan waƙoƙin guda bakwai na Larabawa da aka rataya a Ka'aba. Watan ba su da wani abu na tattalin arziki, babu su da wani abu na ƙasa, ba su da komai ille yaren su kawai, mun iya yaren mu. Haka duk Larabawa ne. Yanzu ne aka ce a taru a yi waƙar Larabci, za a ce eh, Larabci ne, akwai wanda bai iya ba, amma su duk Larabawa ne, kowane su fasaha garai, kuma da yaren suke takama. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba shiga cikin wannan competition na waƙa da ake ba, bai taba iyawa ba, bai taba sani ba, sai Allah ya aiko shi da Qur'ani wanda yake shi ya fi fasaha bisa ga duk waƙoƙin da suke karantawa, sai ya kasance musu babbar aya. Sai Allah ya ce inda da wani yare aka saukar da shi na baubayi waɗanda ba su iya ba suka karanta shi gare ku, da ba za ku yi imani da shi ba. Kazalika nasluku.
كذلك نسلكه في قلوب كذلك سلكناه في قلوب المجرمين.
كذلك سلكناه.
لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Allah ce kazalika salaknahu fi qulubil mujrimin. Haka muka sanya wannan Qur'anin cikin zukatan mujrimai wayanda ba su yi imani ba, ana karantawa suna ji, suna sanin ba su iya kawo wani iri ne, ana yi musu tahaddi da kawo su iri ne, da kawo surori daga ciki, da kawo wani sashe ne, dukkaninsu suna kasawa. Fa yaqulu hal nahnu munzarun, sai su ce shin ko ana jiran mu?
فيقولوا هل نحن منظرون.
Kazalika salaknahu fi qulubil mujrimin. Kama haka ne muka sanya wannan Qur'anin cikin zukatan mujrimai, suna ji ana karantawa. Duk lokacin da aka karantawa suna jin daɗin karantawan, suna jin hikimar da ya zo, suna karɓar tahaddi, ƙalubale da Qur'anin da ya zo da shi, wanda ba su iya kawowa, na su kawo surori ko su kawo iri ne duka, ko su kawo wasu surori ko su kawo wasu ayoyi, ko wani abu da ake ba su labari a ce su bincika su tambayi mallaman Banu Isra'ila, ko kuma a faɗi labari inda annabi bai taɓa zuwa ba, kuma su je su ga haka ne. Ji labari da muka bai na Samudawa cewa an dawo da tabuka, annabi ya ce ga alamar da a ciki, kuma aka tone kabarin aka ga haka. To Qur'ani yana musu mu'jiza, ya zama gagari misali, ya zama ba su iya kawo iri ne, amma ga ya cikin zukatansu suna ji ne, sun san gaskiya ne. Kuma la yu'minuna bi hatta yarawul azab al-alim, duk da haka ba su imani da shi sai sun ga azaba mai tsanani, ko dai irin azaba da muka saukar ga waɗancan da suka gabata, ko kuma azaba irin wadda suka sha a ranar yaƙin Badar, ko kuma azabar da ɗaiɗaikunsu za su sha idan mala'ikin mutuwa ya zo. Fayatiyahum bagtatan wa hum la yash'urun, sai azabar da mutuwar ta zo musu bagtatan, ta zo musu haka zama ɗaya, wa hum la yash'urun, ba tare da sun gane abin da suke ciki a da ashe kuskure ba ne, ba a ba su dama su gyara ba, don duk tsawon lokaci an ba su dama su gyara amma sun kasa gyarawa. Allah ya ba mu ikon gyara inda muke kurakurai, kuma Allah mun gode ma da ka fahimtar da mu wannan Qur'ani, da kasa aka haife mu a musulunci kuma muke addinin musulunci. Duk wanda Allah ya wa irin wannan ni'ima, duk wannan wa'azin da ake fa na wa'anda kawai ana so su fahimci Allah ɗaya ne, su fahimci Allah shi kamata a bauta mani, sun kasa fahimta, Allah ke taɓa su wannan misallan. Duk wannan misallan da masu sauƙin fahimta, masu sauƙin ganewa, dukkaninsu ba su kasance masu sauƙin fahimta da ganewa gare su ba. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mai shafe cikin littafanmu. Insha Allah gobe za mu tashi daga inda muka tsaya zuwa ƙarshen sura. Sai akwai tambayoyi da muke ansawa.
Malam, mutum ne sallar azhar ta kubuce masa saboda wani uzuri har lokacin la'asar ya yi, sai ya zo masallaci domin ya fara azhar. Fara sallar sa kenan, sai wani mutum ya zo zai yi la'asar, sai ya bi shi. To malam, ya halatta ya bar shi su yi jami'i?
Eh, ɗayan biyu, yana iya barin shi su yi jam'i, amma matsalar da akwai masallaci ne wancan ya zo domin ya yi sallar la'asar. Don haka ya zo ne ya yi sallah da jama'a, kai kuma yanzu kai ɗaya ka sallah. Yana halatta mai sallah azhar ya bi mai la'asar, mai la'asar ya bi mai azhar. To amma a nan shi ya zo ne ya yi sallah da jama'a, ya ga ka tabbata kila ya aza an ƙari. In ka tabbata liman na nan tafe za a yi sallar la'asar, kuma ita ya zo ya aza an gama ne, ka zo yi sai ka hannu ya dakata. In liman ya zo sai ya shiga cikin jam'i mafi yawa, jam'i na masallaci, sai ya samu lada mafi yawa. Amma in an gama sallah ko da ka zo ne za ka tadda azhar shi zai la'asar, yana halatta ya be ka. Saɓanin niyya baya hana wani ya bi wani sallah, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, malam, me hukuncin ajiyar amfanin gona lokacin da yake da sauƙi ka ajiye shi zuwa lokacin da zai tsada, sai ka fitar ka sayar, kuma ka ɗauki wannan a matsayin sana'a?
Akwai hadisi na Annabi sai ya ce al-muhtakiru mal'un, akwai mai ce ma al-ihtikar. Al-ihtikar akan kauli mafi inganci shine a sai kaya domin a matsar da mutane a sayan musu kaya irin waɗanda ake zakka gare su, waɗanda suka cika sharuɗa guda uku. Na farko, wanda suke da abinci. Kaga wanda ya sai siminti, siminti bai shiga ciki domin siminti ba abinci ba ne. Wanda ya sai bulo ya aje ba ya shiga ciki domin bulo ba abinci ba ne. Wanda ya sai recharge card ya aje ba ya shiga ciki. Don haka na farko a sai ya kasance kaya ne na abinci. Na farko cikinsu yukalu au yuzanu, wayanda ake aunawa ne, wanda za a ce an auna shinkafa ko an auna dawa ko an auna wanda auna su ake. Na uku al-iddihar, wanda ake ajewa zuwa wani lokaci. Don haka tumatir ba a aje shi zuwa wani lokaci, kaza ba a aje shi zuwa wani lokaci. Waɗannan kaya da suka cika waɗannan sharuɗan guda uku, a saye su, sayan da in an saye mutane za su shiga cikin matsaci, a fisuwa a sai suwa, shi an ka haranta. Amma lokacin kaka ne, lokacin kaka ne, ko ka saye abin da ka saye baya isa ya ɗaga farashin kasuwa, to babu laifi. In ka sai buhu 5, buhu 10 ka aje gaba ka sayar, babu laifi. Amma in ka zo lokacin kaka ka sai hatsi na miliyan 2 ko na miliyan 20 ko na miliyan 200, wanda za su sa kila kwanon gero yana 500, nan take da sayewa ya koma 550. Wannan shi Annabi sassan ya ce duk wanda ya yi la'antacce ne. Amma idan masu noma aka bar su sai masu sayan kwano-kwano, to ba za a yi noma ba. Idan masu noma aka bari mutum ya noma buhu 100, sai aka ce wani ba zai je ya sai buhu 5 ya aje ba, wani ba zai saye mai sai suwa ya so buhu 10 ya kawo ya aje yana sayarwa ba, dole sai dai kowa ya sai wanda yake ci, to za a bar noma domin dukiyarsu za ta taɓarɓare. Don haka duk saye wanda ba zai sa farashi ya canza ba, ba zai sa farashi ya canza ba, wannan sayen malamai suna cewa ne lokacin kaka, lokacin da ake girbewa, to babu matsala a saye, sayen da farashi ba zai tashi kasuwa ba. Amma da an yi sayen da farashi zai tashi lokacin kasuwa, ko kuma cikin, ba cikin kaka ba ne, cikin rani ne, mutum ya zo ya sai buhu kaza a kasuwa, a nemi buhu kaza babu, nan take buhu ya tashi ko kwano ya tashi, to wannan haramun ne. Kuma Annabi sassan ya faɗi cewa mai yin haka la'ananne ne, wallahu ta'ala a'lam.
Malam, ko ya inganta sallar tarawih raka'a huɗu zama guda ko raka'a 12 zama guda sallama guda?
Hadisin raka'a huɗu zama ɗaya hadisin na Aisha ne, a cewa ta yi yusalli arba'an la tas'al an tulihinna wa husnihinna. Suna Annabi na sallah raka'a huɗu, kada ka tambayi tsawon su da kyawun su. Da yawa cikin malamai sun ce raka'a huɗu ne amma ba haɗe suke ba, biyu biyu ne. Kawai ta faɗi labarin cewa huɗu yake yi. Haka kamar Imamun Nawawi, kamar Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin da da yawa cikin malamai sun ce ba a yi raka'a huɗu a sallame, raka'a biyu biyu ne, yusalli arba'an haka kawai ya zo.
Yana sallah raka'a huɗu. La tas'al an tulihinna wa husnihinna, kada ka tambayi tsawon su da kyawun su. Kamar ka ce azhar raka'a huɗu ne, ciki babu inda ka ce ba a zamna zaman tsakiya ba. Haka cikin nan ba inda aka ce ba a sallame ba a koma sallame. Abin take nufi ya raka'a huɗu sannan ya tsaya ya huta. Don shi ake mai sallar tarawih, domin ana hutawa bayan raka'o'i huɗu duka. Don haka dai akwai da yawa cikin malamai da suka tafi, su ne mafi yawa, cewa biyu biyu ne. Wannan hadisin kuma shine hujjar su. Suka ce akwai wani hadisi da ya fassara shi, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa salatul laili mathna mathna. Don haka an yi itlaqin wannan, sai zan wancan kuma ya fassara wannan. Dama hadisai sashen su suke fassara sashi. Don haka Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen yake cewa babu raka'a huɗu da sallama ɗaya, raka'a biyu ce a sallame, a koma wasu raka'a biyu a sallame, shine arba Allah tas'al an tulihinna wa husnihinna, kamar yadda wancan hadisin ya fassara. Akwai masu gani, ba su da yawa, amma akwai masu ganin cewa ana iya raka'a huɗu da a sallame akan wannan hadisin. Amma in kana yi dai ka san fassara ce, wasu fassara ne, ba hadisi ɗaya ya ce ba a sallamewa cikin komai sai an yi huɗu ba, ba hadisi ya ce haka ba. In kai huɗu kai waɗanda baka sallame ba sai da ka ƙare, to ka ɗauki fassarar wasu malamai. Wanda ya ɗauki fassarar cewa biyu a sallame, biyu a sallame, kada ka ga laifi ne, balma fassara ce tafi daidai da a haɗa hadisan gaba ɗaya, kuma tafi zama ta mafi yawa da girma na malamai. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana. Malam, menene hukuncin a ba mutum kuɗi a jiya sai ya haɗa su da nashi yana kasuwanci da su, amma duk lokacin da mai su yake son abin shi zai ba shi su? Na gode.
Wannan sai ya sharaɗi da shi, ya ce to zan yi sana'a da su, zan yi kasuwanci da su. Don haka idan na yi sana'a da su, na yi kasuwanci da su, in kana so ko da yaushe akwai su. In ya ce ya yarda, shi kenan. Abinda an matsala shi ne in ka sa su kasuwanci baka gaya mai ba, kuɗin suka halaka, dole sai ka biya. Amma in ka gaya mai yadda ka sa kasuwancin, duk lokacin da ya so zaka bashi, in suka halaka shi kenan. Ya al'aminu la yadman, haka ka'ida take, wanda aka amince ma baya biya. Shi ya ce in sa kasuwanci, amma in ya baka su ya ce ka aje mai, ka kai gida, ya san gida kake ajiya, ka sa ƙarƙashin filo, barayi suka zo suka sace, ba za ka biya ba. Idan ka ɗauka ka sa mai account ɗinka, aka rufe account ɗin, EFCC suka saka rufe ma account ɗinka gaba ɗaya, to ba za ka biya shi ba. In gwamnati ta riga ta anshi kuɗin sun koma, saboda ya ce ka sa account, ka sa account. Amma in shi ya ce ka sa kasuwanci kuma haka ne. Amma in ya baka ya ce ga irin ajiyar da za ka yi min, ka yi kuskure ka yi mai wadda ba ita ba, ya ce kawai ka aje min, bai ce ka sa cikin kasuwanci ba. Ya ce ka aje mai, kana iya sa mai cikin account, ya san cikin account kake ajiye kuɗi, ko gida kake ajiye kuɗi, in nan kake ya sani, to babu laifi. In bala'i ya zo ba za ka biya ba. Amma in cikin kasuwanci ka sa, ba shi ya ce ka sa cikin kasuwanci ba, kaddara ta biya kuɗin ta halaka su, to lallai sai ka biya. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya taimaki malam. Malam, don Allah a yi wa mata nasiha akan su bar mazajensu da su ƙara aure. Don haka na sa mazajen su faɗa zuwa ga halaka kaba'ira. Kuma malam, ba su da hujja sai dai dalili kan economic factor.
Allah ya ce wa zakkir in nafa'atiz dhikra, kai wa'azi in wa'azi na amfani, wannan bai amfani.
Allahu akbar.
Ku yi ƙoƙari ku gamsar da su, ko na yi ba za su yadda ba. Wallahu ta'ala a'lam. Ka taɓa ganin wanda aka wa'azi ta yadda miji ta ƙara aure? Kawai ka yi ƙoƙarin gamsar da ita da wayo da dabara da duk abin da ya samu kawai. Wa'azi ba ya yi.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Barka da yini. Da fata an wuni lafiya. Don Allah malam, ko ya halatta a yi addu'a bayan an gama karatun Alkur'ani cikin jama'a?
Eh mana, yana halatta a yi addu'a irin nan, an tashi tafsiri, an tashi karatun Qur'ani, an tashi a yi addu'a, babu matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam majalisin shi ya tashi yakan yi addu'a, Allahumma rzuq lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asika, zuwa ƙarshe, game da hadisi ya zo a cikin Sunan Tirmidhi. Don haka ba laifi ba ne don an yi addu'a a irin majalis na karatu da karatun Qur'ani ko tafsiri ne ko wani abu da ya kama da haka, wallahu a'lam.
Sai tambaya ta ƙarshe ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ma malam lafiya da nisan kwana. Don Allah malam, ina son ka yi min ƙarin bayani akan hadisin da aka faɗa jiya na wannan sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika ya karɓo zakka, bayanin da Annabi ya yi da ya hau kan mimbari. Tambaya ta biyu malam, tambaya ta shine menene hukuncin cin karɓar hukuncin tukuici? Ma'ana menene hukuncin Tukuici idan aka baka?
Na farko, abin da Annabi ya hau minbari, fa hamidallaha wa athna alaihi, thumma qala: ma balu amilin nab'athuhu fa yaqulu hadha lakum hadha uhdiya li, hal la jalasa fi baiti abihi aw ummihi fayanzura hal yuhda ilayhi shay'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi da ya hau minbari ya gode ma Allah, ya yabo ga Allah, sai ce muke damun mutum da muke aiki ne wajen ya karɓi zakka ko sadakan mutane, sai ya dawo ya ce wannan naku ne, wannan kuma ni aka ba kyauta. Misa bai tsaya gidan baba ne ko mama ta ya gani za a bashi kyauta ba? Wata Annabi sassa yana hana wanda ya tafi an san zakka a bashi kyauta ko a bashi, domin ana iya bashi kyauta ta zan sanadin ya ki an su zakka kwakwara ga wanda ya bashi kyauta. Saddu zariya ake ce mai, rufe ƙofa ta fadawa ko aukawa cikin haramun. Tambaya ce ta biyu? Tukuici. Tukuici ya danganta. Akwai tukuici na mutum in shi ya baka kyauta, ya ba kyauta tukuici in ji Bahaushe. Mutum shi ya baka kyauta ka saka mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu zo mu karanta cikin kitabu Sabili Suna na Abdullahi Gwandu, yana ansa kyauta fa yuthibu alaiha, sai ya rama, sai ya ba da kwatankwacinta ko wadda tafi. Don haka Annabi baya karɓar sadaka, an kawo mai kyauta yana karɓa, sai ya ba da wadda ta fita, ya watan ya ba da wadda ta fita ga wannan wanda ya kawo mai kyauta. Daga ƙarshe ya ba an sa kyauta. Za mu zo mu karanta mu cikin wannan littafin da wani ya kawo mai kyauta, ya kawo mai wani abu, sai Annabi sun ya bashi kyauta wadda sai ya rena, sai ce dan wannan abin zaka bani duk abin da ni kawo ba? Sai Annabi ya ce ban kuma a kyauta daga kowa daga yau. Saboda ya kawo mai, Annabi ya bashi wanda ya ɗara nashi kaɗan. Annabi in ka bashi kyauta sai ya ninninka ma, sai ya baka. Shi kuma ya kawo shanuwa, sai Annabi ya bashi akuya bakwai. Sai ya rena, ya ce shi kyauta fa ya kama Annabi shanuwa. Sai Annabi ya karɓa, sai Annabi ya saka bashi akuya bakwai a matsayin abin nan. Sai ya rena, ya ce yau ga akuya bakwai za a bashi da shanuwa ta. Sai Annabi ya ce daga yau ban koma karɓar kyautar kowa sai mutanen da a kusa da ni, domin su suke da fahimta. Kaga wannan babu shakka kasuwanci ya zo yi. Ka kawo kyauta ko ba baka komai ba, ko akuya guda aka baka, tunda kyauta ka kawo, kaga ai bai kamata ka rena ba. To wannan ana ce mai tukuici shi ma. Na biyu kuma, a aiko wani ya kawo maka bashi, shi ma bai da laifi, domin an aiko shi ya kawo maka, ba shi ya roƙe ka ba, kai ka ga dama kace ya baka. Sai shi zai ganin cewa dan wanga shi ma ya rena, to kaga in ya rena shi ma ya samu matsala. Amma in ba rena yayi ba, yana halatta a kawo maka abu ka baiwa wanda ya kawo maka wani abu daga ciki a matsayin dan sako ne, kamar da dillali shi ma yana halatta a bashi. Wallahu ta'ala alam. Miya 10%, akuya bakwai. Akuya bakwai tana sayan shaniya in ba niya ba, inda ya danganta da irin shaniyar da ya kawo mai. Wallahu ta'ala alam. Shikenan, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.